A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. A jama'a, assalamu alaikum. Sunana Isa Rabi Ibrahim, Vice Chairman na ƙaramar hukumar Gwale a jam'iyyar NNPP, jam'iyya mai alamar kayan marmari, kayan gidan aljanna. Ina amfani da wannan dama ne domin ƙara yi wa al'umma albishir bisa irin nasarar da take tunkaro mu, duba da yanda wasu daga cikin mutane waɗanda Allah ya riga ya faɗe su, ya gaya mana ko su su wane ne. Mutanen da ba su da kirki, mutanen da ba sa cikin mutanen da za a yaba, mutane masu hassada, mutane da kowane lokaci ba za su faɗi alkhairi ba, sai dai su faɗi saɓaninsa, su yi sharri. A kowane lokaci idan ka ji kalamansu, kalamai ne wanda suke nuna cewar tabbas ba su yarda da Allah ba, ba su ji bari ba, kuma su ne waɗanda a ƙarshensu za su zo su yi nadama. Mutane ne wanda kowane lokaci za ka ga ba su da wani abin faɗa sai dai wato ganin su nuna wa al'umma cewar wannan tafiya tamu ta jam'iyyar NNPP jam'iyya ce wadda ba ta da nasara, wanda mu mun riga mun sani, Allah Subhanahu wa ta'ala ya nuna mana, kuma dukkan ma'abota hankali sun gani. Babu abin da za mu ce da Allah sai godiya. Irin yadda al'umma suka karɓi wannan tafiya tamu, yadda talakawa suka yadda suka fito, suka ba da lokacinsu, suka ba da dukiyarsu, suke tsayawa kai da fata ganin cewar sun tabbatar da wannan nasara, wannan canji mai albarka wanda ake ganin cewar al'umma za su samu sauƙin rayuwa, al'umma za su samu canjin yanayi, yara matasa za su koma karatu, al'umma za su zamanto cewar suna iya cin abinci sau uku a rana. Wannan kuwa baya yiwuwa sai an tsaya an zaɓi jajirtaccen jagora, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, da al'umma waɗanda suke biyo masa bayan wannan runduna tamu mai albarka a nan jihar Kano, a zaɓi Injiniya Abba Kabiru Yusuf tare da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam da dukkanin 'yan takarkarinmu waɗanda suke nagartattu cikin yardar Allah. To wannan abubuwa da mutane suke gani, kowa ya riga ya sani. Idan ka ce wannan abu daga ina yake, in dai kana da lissafi na tauhidi, za ka ce abu ne daga Allah. Domin tsarin ya wuce dukkan yadda za ka zo ka fassara shi. Duk lokacin da mutane suka ga nasara irin runduna tana tahowa ta ko'ina, kai ka ce da aljanu ake wasu abubuwa. To dama wannan abu ne wanda yake a tabbace a cikin Alƙur'ani. Allah Subhanahu wa ta'ala ya gaya mana nasara in ta tunkaro, to sai dai mu gode wa Allah, mu ci gaba da yin tasbihi, muna sake godiya Allah. To don haka Allah mun gode maka da irin wannan nasara da ta tunkaro mu. Yanzu yau in ka duba abubuwan da suka faru a wannan gari na Sumaila, ɓangaren runduna a cikin rundunoni 10 na tafiyar Kwankwasiya, runduna ɗaya ce kawai. Rundunar Kawu Sumaila ce tare da shugaban jam'iyya Umar Haruna Doguwa. Su kaɗai ne suka je suka wakilci ƙungiyar Kwankwasiya, suka wakilci NNPP. Amma ka duba irin al'ummar da suke a wannan waje, wanda kai kanka ko da biro aka baka da takarda in za ka kwana ka wuni ka lissafa adadin mutanen da suke wannan waje, ba za ka iya ba. Idan ka ɗauko yanzu runduna ta biyu wadda shi kansa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yake a Plateau tare da Comrade Aminu Abdulsalam da sauran jajirtattu 'yan Kwankwasiya. A nan wajen kai ka ce wato gaba ɗaya Najeriya ce ta haɗu. Dan na ga wasu mutane waɗanda ba sa rabuwa da sharri, ca suka yi ma wannan taron ai na kantin Kwari ne. In ba Kwari ba, garin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ina za a yi wannan taron? Wannan kenan. Runduna ta uku ita ce rundunar Abba Kabir Yusuf, wanda shi kansa yana can yana ayyuka, ana can ana abubuwa wanda suka shafi tuntuɓar al'umma da gaishe-gaishen asibiti da sauransu. Sannan idan ka ɗauko wasu ɓangarori na shugabanni da yawa, wasu suna can suna ayyukan jam'iyya, wanda wannan yake nuna cewar wannan tafiya tafiya ce wadda ba ta da adadi, wadda ba ta da ainihin wato ka ce wai ka ce ka gano ƙarshen wannan al'amari, kai ka san cewar abu ne daga Allah, kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya shiga cikin wannan al'amarin. Don haka ni abin da nake so in nuna wa al'umma, abin da nake so na ce da al'umma shine mu ci gaba da gode wa Allah, mu ajiye dukkanin wani abubuwa da mutane suke faɗa, musamman maƙiya suna faɗa cewar ba da gaske ake ba, ana faɗa cewar a'a, wannan tafiya ai tafiya ce wadda za mu je mu siyarwa daga wani ɗan takara. To wai duk a cikin waɗannan mutane 'yan takarar, wane ne ingantacce irin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso? Wane ne ake da yaƙinin cewa yana da kishin ƙasa kuma zai iya tabbatar da cewar dukkanin abin da ake so na ainihin Al'umma su gani, su ji, su taɓa kamar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Wane ne ya yi aka gani? Wane ne yake da cikakkiyar lafiya da lokaci da al'umma da jajircewa da kuma kai kanka ka riga ka sani wasa babu a wannan waje. Da yawa a lokacin da ya yi mulki a wancan lokaci za ka ji ana cewa mai takalmin ƙarfe, duk wanda ka taka ya taku. Ba wani abu bane wannan, shine rashin yadda da kawo wargi da yin wasu abubuwa na zalunci da wasu abubuwa wanda suka shafi almundahana da sauransu. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya cancanta, kuma al'umma ta Najeriya sun yadda sun biyo, kuma wannan abu ne wanda yake nuna cewar babu wani mutum wanda zai ɗaga hannunsa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da rundunar Kwankwasiyya ba ta karya hannun nasa ba. Ina so al'ummar jihar Kano su ƙara dagewa da addu'a da al'ummar ƙasata. Lokaci ya yi, in Allah ya so ya yarda za a fita daga cikin wannan mummunan ƙangi da tsofaffin shugabanni suka jefa wannan ƙasa a ciki. In Allah ya yarda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zai zama shine jirgin fitan al'umma. In Allah ya so ya yarda abubuwan wannan ƙasa tamu za su zo su zamanto sun yi daidai, an yi rayuwa mai kyau mai inganci da yardar Allah. Da wannan nake ƙara nuna wa al'umma cewar a ajiye dukkanin wani abubuwa na hassada, wasu abubuwa na ƙage, wasu abubuwa na shirme cewar wai Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ne ke aiki. NNPP runduna ce ta Allah, runduna ce ta nasara. Da izinin Allah da yardar Allah za mu yi nasara, za mu samu ainihin shugaban ƙasa a matakin sama, mu samu gwamnan jihar Kano da sauran ma dukkanin gwamnoni na jihohi da sauran 'yan takarkaru na jiha da tarayya da ainihin sanatas da mu baki ɗaya. Jama'a, assalamu alaikum, ina matuƙar godiya.